Yake shine ya dan suka yi raka'a biyu, in suka zauna za su tashi, garin tashi sai su dunkula hannu su tashi. Wannan akwai dalili? Kuma jalsatul istira menene hukuncin sa cikin sallah?
Duk sun halatta yin waɗannan ababe guda biyu, duk sun halatta cikin sallah, duk wanda yin su ya dace da sunna. Wato na farko shine al'ajlu, lokacin da zaka tashi daga raka'a ta biyu ka dunkule hannunka haka, ka tashi akan hannunka. To wannan al'azmu kenan, sunna ne na annabi. Idan mutum bai yi ba sallar sa ta yi, in yayi kuma yana da falalan yayi. Jalsatul istiraha haka, idan mutum yayi yana da falalan yayi, in bai yi ba kuma sallar sa ta yi.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya karanta hadisin wa majtama qawmi, amma a ƙarshe sai ya ce a cikin masallaci, to waɗanda suke wajen masallaci kuma wannan ni'ima da falala na saukan mala'iku za ta shafe su?
Kwarai da gaske, faɗin masallaci an faɗe shi ne dan galibin inda mutane ke taruwa su yi karatun Qur'ani ko su fahimce shi shine masallaci, amma wannan baya nufin banda sauran wurare. In mutane suka yi karatun Qur'ani a wani wuri daban, wannan falla ta mala'iku za su kewaye su, za su tabbata gwargwadon kyakkyawan niyyar su, dan innamal a'malu binniyat.
Na malam mai tambaya ta gaba yake cewa akwai hadisin da yake cewa Yahuda sun rabu gida 73, 71, Nasara 72, musulmai kuma za su rabu 73. Menene ingancin wannan hadisi?
Hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi ne ingantacce, ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa hadisin nuzul, yake cewa Allah madaukakin sarki zai sauka. To ya ji wani bayani aka ce shi yake cikin karatunsa ya gane cewa mala'ika ne Allah madaukakin sarki zai wakiltar ya sauka. Haka ne abin?
Kuskure ne ka ce mala'ika ne zai sauka. Ubangiji ya ba da labarin zai sauka. Wannan saukar dole ka yi imani da ita, imanin da za ka yi da ita ba tare da kaifiya ba. Don idan ka ce zai sauka irin saukar ka ko irin saukar wane, to ka kamanta Allah da wani. Sai dai ka yi da Allah zai sauka. In mutum ya tambaye ka yaya yanayin saukar yake, ka ce Allahu a'lam. Allah ya ba da labarin sauka, amma bai yi bayanin yanayin saukar yadda zai kasance ba. Sai mu yi imani da abin da ya faɗa. Abin da ya shiru bai ce mana komai ba, to ba za mu furta bakin mu akai ba, dan Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka furta baki cikin abin da baka da ilimi akai. Wannan duk siffar da Allah ya tabbatarwa kansa wajibi ne mutum ya yi imani da ita. Da zaran mutum ya yi tawili ya ce ba saukar Allah ake nufi ba, saukar mala'ika, yanzu a nan da awa guda biyu yayi. Na farko ya rushe zahirin hadisi, na biyu ya kaddara wani abu daban shine mala'ika, wanda kuma babu shi cikin hadisin. To wajen rushewar da me ya dogara, sannan kuma wajen kaddarawar da bai kuma ya dogara. To wannan shine sabon aiki da ke jiran dukkan mai tawilin siffofin Allah ta'ala. Rufin asirin ka, duk abin da Allah ya jingina wa kansa na siffa kai imani da shi. In an tambaye ka yaya abin yake, sai ka ce kar ka tambaye ni game da kaifiya. Kaifiya Allah ya biya kansa sani. An gane ko? Yanzu idan ka ce Allah ya sauka, na kamanta shi da dan adam, to kaga kenan ba za ka ce Allah yana ji yana gani ba. Dan in ka ce yana ji yana gani, nan ma ka kamanta shi da dan adam, dan dan adam yana ji yana gani. Dan Allah ya riga ya bayani da kansa, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mun sanya shi mai ji da gani. Kuma Allah ya ce innahu huwa samiul basir, shi mai ji ne mai gani ne. Kuma ya ce dan adam mai ji ne mai gani. Idan ka ce cewa Allah na ji da gani kenan, ba zan ce haka ba dan yayi kamar dan adam, sai ka rushe dukkan sifofin Allah kenan. Duk mai shiga kansa cikin tawili yana faɗa cikin ramin da ba zai iya fita ba ne ba. Dole nan ya yadda Allah na ji da gani, amma jin da ganinsa daban da ji da gani din dan adam. Sai in ce to haka ne, Allah na sauka, saukarsa kuma daban da dan adam kenan. Duk abin da ka faɗa na ansa a can, shi za a ce maka a can. Abin da kai iradin sa na iskali a nan, shi za a ce maka a can. Yanzu in banda abin nan, yanzu idan ka ce a ba zan ce Allah na ji ba, ba zan ce yana gani ba, dan dan adam yana ji yana gani. Ba zan ce Allah na sauka ba, dan dan adam na sauka. Idan na ce haka, na kamanta Allah da dan adam. Sai kenan zaka kore Allah ma babu shi, dan ba za ka tabbatar ma Allah zati ba kenan. Idan ko kace Allah na da zati, to dan adam ba da zati? Dan adam na da zati, rago na da zati, dabbobi suna da zati. Sai ka ce ai na tabbatar ma Allah zati ne ba tare da kamanceceniya da zatin bani adam ko sauran ababen halitta ba. Sai in ce to haka ne ma na tabbatar masa da siffofi ba tare da kamanceceniya da siffofin bani adam ko na sauran makhluqat ba. Ba shi kenan ba?
Amma da zaran mutum ya ce a'a, duk abin da ya kamata dan adam zai rushe shi, to sai rushewa Allah komai kenan. Wannan katon jahilci ne da waɗansu suke da sunan malanta, mutum ya zo rushewa Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Duk abin da Allah ya faɗa ko manzon sa wajibi ne kai imani da shi. An gane ko? Da zaran ka ce za ka yi wani kwane-kwane, sai ka faɗa cikin ramin halaka da ba za ka iya fita ba.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta a yi hadisi, wasu ya ji wasu malamai suna cewa ya inganta, ya halatta a yi aiki da hadisi da ifi a cikin wasu ababe waɗanda ba su saba shari'a ba. Gaskiya ne wannan magana?
Ba gaskiya ba ne ba. Fadail al-amal suke cewa aiki da hadisi da'ifi ba gaskiya ba ne ba. Saboda su malaman da suka ce a aiki da hadisi da'ifi ba aka saka kawo mutlaqan bila qaid ba, sun kawo sharuɗa. Suka ce na farko, in za ka yi aiki da shi kar ka yi itikadin daga annabi yake. To me riba da za ka samu kenan? Na biyu, an yandarja ta hukumin am, ya kasance ƙarƙashin hukunci am, zai iya shiga ƙarƙashin faɗin wata aya ko ƙarƙashin faɗin wani hadisi ingantacce. To a nan gurin sai zanto hujja shine wannan ayar kenan ko wancan hadisi ingantacce, ba wannan da'ifi ba. Na uku suka ce Allah ya shadda ba'afuhu, raunin sai zanto bai tsanni ba kenan, idan ka da shadida da'afi dukkan su ba wanda ya da aiki da shi. Har akwai sharadi na huɗu, amma wannan sharuɗa shine malaman hadisin da kansu suke cewa, wanda suka yi raddi suka ce wannan waɗannan shurut ne waɗanda suke suna nan nazariyan amma babu su tatbiqiyan. Za a iya faɗin su kawai amma ba a iya aiki da su. To dan yanzu idan ka zo ka ce zan yi aiki da hadisi da yake, amma kar in ce daga annabi yake, to me amfanin sa? Bai zama hadisi ma kenan. Wai kar ka kudurce daga annabi yake amma kuma yi aiki da shi. A shi da ɗaukar ne kar ka taɓa ni kenan. Ay mana alqahu fil yammi maktufan fa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wai mutum ne ya ɗauke ka sai ya ɗaure hannayenka daga baya, sai ya jefa ka cikin ruwa, kafin ka faɗa yake kar ka jike. Zai yiwu kar ka yadda ka jike kafin ka faɗa, wai ya faɗa maka haka bayan ya sake ka. To ba zai yiwu ba kenan. Da haka hadisi da ifi ba a aiki da shi. Ka iya samu cikin maganganun Imam Ahmad bin Hanbal ko wani cikin malaman salaf sun ce ana iya aiki da hadisi da ifi. To wannan istilahin su daban da istilahin mutaakhirina. A da can malaman hadisin farko hadisi nau'i biyu ne a wurin su, hadisi da'ifi da hadisi sahihi, ba nau'i uku ba, hadisi sahihi, hadisi da'ifi. To sai su ce hadisi sahihi wanda ya cika sharuɗan nan guda biyar sanannu, an gane ko? To hadisi kuma da'ifi sai su ce duk wanda ba sahihi ba. Su a yaran su a da can ko da alhadisul hasan a yau da'ifi ne a wurin su. To don haka in sun ce ana iya aiki da hadisi sahihi suna nufin alhadisul hasan kenan, ba wai da'ifi a islahin mutaakhirin ba, da'ifi a islahin mutaqaddimin wanda shine alhadisul hasan. Wannan kasa hadisi zuwa gida uku daga ƙarshe ne aka kawo shi, shine har Imamu Suyuti ke cewa wal aktharuna qasamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Da yawa daga cikin malaman hadisi daga ƙarshe yanzu sun kasa hadisi gida uku: sahihi, da'ifi, hasan. To da aka zo wannan kasan sai aka gano da sahihi da hasan su ne hujja, da'ifi ba hujja ba ne ba. A kasan da kuwa sahihi daban, da'ifi da hasan kuma suna tare daban. To sai malamai su ce ka iya aiki da sahihi suna nufin nan ɓangaren, kuma ka iya aiki da da'ifi suna nufin kashin farko na nan, wato alhadisul hasan. Da haka ikhtilaf ne lafzi, sabanin lafziyan ne. Ya kamata mutum ya karanta musalal hadis ne ya fayyace maganganun malamai kan wannan.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa wai menene hikimar Allah madaukakin sarki wajen cewa in mu mun yi halitta ko wajen mun yi abu kaza sai kawo da jam'in mu?
Ya nemi kafir wajen Malam Musa mai kafir zai ji an sa.
Na mai tambaya ta gaba yake cewa shine ya aje 10,000 a banki, bayan wasu ɗan shekaru ya koma zai ɗauka an ƙara masa riba a kai. Yake cewa in ya karɓa ina zai sanya su?
Sai ya aiki da su masalihul amma. In ka karɓi riba a banki, abin da za ka yi aikin jama'a, kar ka yi sadaka, kar ka yi kyauta, kar ka sa jikinka, kar ka yi tufafi, kar ka ciyar da iyalinka, sai dai ka zo ka gyara wa mutane kwatamin unguwarsu da ya dame su da wari, shara ta dame su da wari, wani rami, sai ka zo ka samo kasa ka cike. Wannan abin da za ka yi kenan.
Na malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa yana so a ɗan ba shi takaitaccen tarihin Imam Bukhari.